Mu a yau Juma'a 17 ga watan 10 na shekarar 2014. A yau ne mai martaba Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu yake ɗaga likafan wato mai girma Sarkin Dawakin Tsakan Gida zuwa sarautar Wambai. Kowa ya sani sarautar Wambai sarauta ce wadda take wato cikin majalisar sarki, saboda haka mai girma yau zai shiga cikin majalisa ya zama ɗan majalisa ta sarki. Kafin da ya ɗaga wannan likafa, kowa ya san waye Sarkin Dawakin Tsakan Gida, wato Sabon Wambai. Alhaji Aminu Ado Bayero an haife shi ne wato a ranar 21 ga watan Agustan shekara ta 1961, kuma ya fara makarantarsa a nan Ƙofar Kudu, a inda daga nan ya wuce babban makarantar sakandare ta Birnin Kudu. Bayan ya kammala daga Birnin Kudu ne ya tafi Jami'ar Bayero, a inda ya digirinsa a kan aikin jarida, wato mass communication, inda daga bisani kuma ya koma wato Sierra Academy da take a California, a inda ya je ya karanta wato flight engineer, ya fito ya kuma fara aiki da wato Kabo. Kafin nan ya kamata mu san wane ne shi. Shi dai ɗa ne ga marigayi Sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero. Shi kuma Alhaji Dr. Ado Bayero ɗa ne ga Sarkin Kano Alhaji. Sarkin Kano Alhaji ɗan Sarkin Kano Muhammadu Abbas. Sarkin Kano Muhammadu Abbas ɗan Sarkin Kano Maje Karofi. Sarkin Kano Maje Karofi ɗan Sarkin Kano Ibrahim Dabo. Wannan ita ce nasaba ta wato mai girma Alhaji Aminu Ado Bayero, Sabon Wamban Kano. To masu kallo, ku biyo mu domin mu kawo muku abin da za a yi a yau wannan naɗin sarauta.
Sarauta tsarin mulki ne na al'ada da yake da dogon tarihi da martaba da kima a dukkanin yankin ƙasar Hausa. Sarauta a ƙasar Kano ta kafu ne shekaru da dama da suka shuɗe, domin masarautar ta samu ne tsawon shekaru sama da 1000, kuma ta samo asali ne daga Daura. Ita ko Daura ta wuce shekaru 3000 da kafuwa. Sarautar Kano ta kafu ne tun shekara ta 999 miladiya da Bagauda Ɗan Bawo Cikan Baya Jidda. Daga Bagauda zuwa yau, an samu shekaru 1015 ana gudanar da mulki a fadar Kano. Sarki Muhammad Sunusi na biyu shi ne Sarkin Kano mai ci a yanzu, kuma shi ne na 57. Naɗin sarauta a fadar Kano wani abu ne mai tsohon tarihi, domin ya faru ne tun farkon samuwar sarautar. Tsarin mulki na sarauta ba tsari ne na mulkin lokaci ba. Ma'ana, in dai har mutum ya zama sarki ko hakimi ko dagaci, to ana sa rai cewa in dai ba wani babban laifi ya sa aka kwaɓe shi ba, to lallai sai dai in rai ya yi halinsa. Gurbin sarauta yana samuwa ne ko dai a dalilin sauke mai riƙe da muƙamin sarautar da ya yi wani laifi da ya saɓa dokokin masarauta, ko kuma mutuwa ta mai riƙe da mai sarautar.
Kuma shi kenan sai ce sai na gyara, ba zan gyara ba wannan.
Ka nasara. Allah ya ka nasara. Allah ya ka nasara.
Ai kawai, ai kawai.
والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين. Mun ɗaga likafarka ne gaba zuwa sarautar Wambai da kuma ciyar da kai gaba zuwa ƙaramar hukumar birni daga Dala, da kuma baka ɗan majalisar masarautar Kano saboda ƙoƙarinka da himmarka na irin gudunmawar da kake bayarwa gurin tafiyar da ayyukan sha'anin sarauta. Kuma muna yaba maka gurin himmarka da ƙoƙarinka a duk irin nauyin umarnin aiki da aka ɗora maka na wannan masarauta. Kuma muna ƙara yaba maka da a koda yaushe aka baka umarni kana ƙoƙarin aiwatar da su yadda ya kamata. Amma duka wannan ya samu ne saboda ɗa'arka da biyayyarka ta irin tarbiyyar da ka samu ta wannan gida. Ka ci gaba akan halayenka kyawawa na sauƙin kai da kyakkyawar mu'amala da jama'a da sada zumunci da shugabanci da jagorancin 'yan uwa da jama'a. Muna fata za ka ƙara haɗa kai da sabuwar ƙaramar hukumar ka ta birni da dabaru yadda za a ƙara samun dawwammamen zaman lafiya a cikin birni da kewaye. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Assalamu alaikum.
Fadar Kano ita ce fada mafi yawan masu rawani a duk faɗin Najeriya. Domin babu wata fada da take da yawan hakimai da dagatai da limamai da masu unguwanni kamar fadar Kano. Hakiman fadar Kano sun kasu kashi-kashi. Akwai 'yan majalisa da suka haɗa da waziri, galadima, madaki, wambai, sarkin bai, makama, sarkin dawaki mai tuta da dai sauransu.
Wallahi sunana Bala Mai Unguwa Rijiya Biyu, kuma ma'aikaci ne ni, ina HOD community a Rimin Gado. A shekaru na gaskiya 47. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Babu abin da za mu cewa wannan sarki sai godiya, domin dama haka ne. Hakiminmu, hakimin Dala, wanda Allah ya ba shi sarauta ta Wamban Kano, alhamdulillah mun ji daɗi, saboda hakimi ne mai riƙe mutanensa, kuma hakimi ne mai son mutane, kamar yadda mahaifinsa yake. Ba za ka taɓa zuwa da wani abu na rashin gaskiya ya goyi bayan ka ba, gaskiya yake bi. Kuma alhamdulillah mun ji daɗi, mun ji daɗi. Ubangiji Allah ya riƙa masu, Allah ya tabbatar masu, Allah kuma yanda ya sa shi ya jagoranci na hakimin Dala, Ubangiji sarkin dawakin tsakar gida, to gashi haƙurinsa da darajarsa da yanda yake tafi da mutane ya ɗaukaka, ya zama Wamban Kano. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, kuma Allah Ubangiji ya sa ya gaji mahaifinsa, domin abin da muke fata kenan. Kuma Allah ji kan sarki, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya amfani bayansa, alherin da ya shuka Allah ya kai masa, duk wani laifuka nasa Allah ya yafe masa. Mu dai ba abin da za mu ce da masarautar Kano, bismillahi, sai godiya, sai godiya, babu abin da za mu ce sai godiya. Kuma har ko da yaushe muna nan muna ba ta goyon baya da duk abin da ta zo da shi, domin san ba za ta zo da son rai ba, sai gaskiya, sai gaskiya. Kuma Allah ji kan sarki yana yi mana umarni, yana cewa mu bi gaskiya, kuma mun bi gaskiya, kuma mun ga inda gaskiya take, kuma gaskiya ita ta kai shi haka. Shi kuma wannan sarki da Allah ya bashi, za mu bi shi sau da ƙafa. Shi ma Allah ya sa ya kwatanta abin da na baya ya yi, abin da na baya yi. Wamban Kano Allah ya riƙa masa. Galadima shi ma da aka naɗa wannan sati da suka wuce, Allah ya riƙa masa, domin shi ma mutum ne jajirtacce akan gaskiya, jajirtacce akan gaskiya. Insha Allah, Allah ya riƙa masa.
Al'adar naɗin sabon hakimi a fadar Kano abu ne mai daɗaɗɗen tarihi wanda aka kwashe tsawon lokaci ko kuma shekaru sama da 1000 ana yi. Sai dai kawai a iya cewa tsarin yakan ɗan caccanza salo daga lokaci zuwa lokaci a sakamakon tsawon zamanin da aka shafe ana gudanar da wannan mulki a wannan fada mai tarin albarka. Tsarin naɗi wanda ake amfani da shi a yanzu shine hakimin da za a naɗa ko ɗaga likkafarsa zai shigo cikin fadar Kano da safiyar ranar naɗi kafin fitowar mai martaba sarki, galibi da rawani dunkufe ko yafe, ya shiga masallacin Malam Dabo da ke kusa da fadar sarki, ya yi nafila raka'a biyu, ya gode wa Ubangiji Maɗaukakin Sarki, sannan ya zauna a cikin masallacin domin karɓar gaisuwa da fatan alheri daga 'yan uwa da abokan arziki a cikin wannan masallaci. Ya ci gaba da zama har Har lokacin da mai martaba sarki zai fito ya zauna a fada. Da zarar sarki ya fito ya zauna, to sai Sallama ya shiga cikin wannan masallaci na Malam Dabo domin fito da wanda za a naɗa zuwa fadar sarki mai suna Fadar Talba. A nan ne Sallama zai naɗa masa rawani tare da taimakon Galadiman Sallama, a wasu lokuta kuma da kilishi. To daga nan sai a kawo shi gaban mai martaba sarki ya yi gaisuwa. Sannan sarki ya yi jawabi a kan dalilan da suka sanya cancantar wanda aka yi wa wannan sabon naɗi ko ɗaga likafarsa, da kuma horo akan ƙara jajircewa da yi wa talakawa mulki na adalci.